Sayyidi ne BJH Channel. Mu haɗin kai shi ne burin. BJH Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJH Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJH Channel TV dakarun Imam Husaini ne. Channel, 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 channel. Kullum ɗin ta burin jagora, haɗin kai umarnin Sayyidi ne. Mu haɗa kai a yafe ai aiki tare tun da sabon shafi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي ويا رسول الله. صلى الله عليك يا مولاي ويا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آل بيتك المظلوم. صلى الله عليك يا مولاي ويا أبا عبد الله. مظلوم كربلاء، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. سيدي، ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم يا سادتي والله فنفوز فوزا عظيما. بأبي أفدي قتيلا بالطفوف، بأبي أفدي قتيلا بالطفوف، نهبت أحشاءه بيد السيوف. يوم نادى وعلى السيف الهنا، أيها القوم انسبوني من أنا؟ فأجابوه بأطراف الكلام، وإليه زحفت تلك الصفوف. كر فيهم كر من مل الحياة ويرى نيل الأمان في الممات. أحدقت فيه من ست جهات بالقنا ناس وناس بالسيوف. أحدقت فيه من ست جهات بالقنا ناس وناس بالسيوف. فنأى مصرعه روح الأمين، وله الشمس ارتدت ثوب الكسوف. يا إمام العصر طال الاستشار، يا طالب بدم المقتول بكربلاء، إمام العصر طال الاستتار ومن القتل يؤد الانتظار. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. أولا ina taya maulanmu sahibul amr ajjalallahu ta'ala sharif wannan ta'addanci da aka yi ma kakansa, da kuma ku da kuke saurare na a gabana da wanda ma suke ji, da fatan Allah ya ba mu daman amfanuwa da wannan majalisi na Abu Abdullah. An ba da maudu'i da za a yi shine na Imam Zainul Abidin, abin da ya shafi Imam Zainul Abidin. To Malam Magaji sai ce ko ina da wani, sai nace daman ɗabi'atan duk shekara ni ina yawo da maudu'at na aljihu, inda na je an bani shi kenan, in ba a bani ba daman na riga na shirya abin da. Wannan shekarar maudu'in da nake da shi shine wani kalma na Abu Abdullah wanda wani Allah zai ɗau jalasa daban-daban. Na yi wasu a Kaduna a karatukan da muke da sistoci. To a nan ma zan ɗan taɓo, sannan kuma sai in taɓo abin da ya shafi Imamu Zainul Abidin. Lalla wasu ni ina da su a rubuce, kila ba sai na karanta ba, zan farfaɗo wasu abubuwa. Sannan kuma da ƙarshe sai mu yi zikirin musibat na ɗaya daga cikin 'ya'yan Imam Hussein. Lokacin da Imam Hussein ya fito daga Madina zuwa Makka, da yawan mutane sun tambaye shi akan me zai je yi. Ya gaya musu jawabai abin da zai je yi. Wasu kuma suka yi ƙoƙarin su hana shi fita, wasu kuma suka yi ƙoƙarin su canza mai akalar tafiya. Tunda Kufa za ka tafi, me zai hana ba za ka yi wani wajen, misali ka tafi Basra ko ka tafi wani gari? Saboda abubuwan da suka faru a Kufa da babansa da kuma ɗan uwansa, inda Amir Asima ɗin shi, wato capital ɗin shi na hukuma a Kufa ne. Shi ma Imam Hassan ya zauna a Kufa. Kuma in ce cin amana da suka yi mai daga cikin sojoji ko kuma mabiyansa na Kufa, wanda wanda Allah za mu iya cewa mabiyansa ne na Kufa suke abin da suka yi, ko kuma sojojinsa, amma akwai ɗan ammansa wanda shi ne ya fi kowa cin amana. Daren da Imamu Hassan zai yi yaƙi da Mu'awiya, ana shirye-shirye, da safe kawai sai tashi sai ga ɗan aminsa ya ja mutum 4,000. Imam ya zo da mutum 7,000, ya ja mutum 4,000 sun tafi wajen Mu'awiya. Cikin mutum 7,000, Mu'awiya abin da ya bashi dirham miliyan 1. Akwai bambancin dirham da dinar, ɗayansu daga gwal, ɗayansu kuma daga azurfa. Da haka Mu'awiya abin da ya bashi dirham miliyan 1 aka siye shi. Su kuma sauran da Imam ya tashi yana so ya musu bayani, Imam Hassan kenan ya tashi yana so ya musu bayani cewa to su ya haƙuri su tsaya, suka ce a su ba sun gaji, kawai a koma, a koma, su sun gaji, a bar su su tafi. Ba shi da yadda aka yi, dole ya haƙura aka yi sulhun da za a yi. Kaga sai wanda suke so su hana shi tafi suna ce mai to ka tuna abin da ya faru da babanka, irin abubuwan da suka yi mai a yakunan da aka yi, misali yaƙin Siffin da aka yi, kaga abin da suka yi. Malik al-Ashtar ya kai inda zai ci nasara, suka zo suka samu Amir takobi cewa ka sa ka tura ko ka hana shi, ka yi mai magana ya dawo ko kuma mu kashe ka. Za ka ba shi da yadda zai, dole ya sa Malik al-Ashtar ya dawo. Ka zo aka ce sulhu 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 ko? Imam ya ce ga wanda zai tafi mun a je a yi sulhu din, suka ce a'a su ga wanda suke so. Ce to shi kenan ba matsala, wanda kuke so yake. Aka je aka mai wayo, aka dawo. Amir ya ce ba na gaya muku ba? Suka ce daman ka sani, ai ka kafirta ma kawai. A nan da ƙyar ya sha Amir din a filin yaƙi da kashin za su yi, kamar yadda shi ma Imam Hassan da ƙyar ya sha. Da haka suna ce me yasa za ka fita, kai haƙuri ka zauna.
Amma Imam dai bai aka ne to in ba za ka fita ba, dole sai ka fita. Misali su sai da Zainab, sauran 'ya'yanka, to ka bar su mana, ka tafi da wasu kawai ɗan kaɗan, ga Abul Fadl Abbas, ga ɗanka, ga wasu, sai ku tafi. Idan komai ya tabbatu, shikenan, sai ka kira kowa sai ya zo. Sai dai musu bayanai a haka dai a wajen. Daga ƙarshe sai Imam ya yi khutba, wanda a cikin khutba din ne na ɗauko maudu'in ɗin da zai ba don komai ba, saboda waɗanda suke tare da shi su san me yasa zai fita. Yawwa. Tunda a cikin khutba din zaka ga yadda yake magana yadda addini ya lallace, al'umma ta lallace a wannan lokacin, to ba shi da yadda zai yi, dole sai ya tashi ya kawo gyara. Da haka kada ku tunanin na fita ne shataran wala bataran wala mufsidan fil ard. Ba na fita ba ne domin neman mulki ta kowane hali, na buge wani, na zage wani, na yakushe wani, na dake wani. Ba kawai ina son dan neman mulki ba ne ko ta wani hali na samu mulki. Yace ba na fita ba ne domin ne zalunci. Kuma ku sani ba na fita ba ne mufsidan fil ard, ba na fita ba ne domin yin fasadi a doron ƙasa. Ajib, da kowanne zaka ɗauka ka yi bayani akan abin da yake nufi, za ga yana so isar da wani abu ne, wani sako ne. Ta yaya za a yi shekara 41 ko shekara 61 bayan hijira ta manzo Allah ce kuma yanzu har dan manzo Allah din yana cewa shi ba ya fita ba ne domin kawo fasadi a doron ƙasa? To manzo Allah bai aikin da ya kamata ba ne, ba kawar da fasadi ba ne a da? Akwai abin da ya faru kenan, wato akwai fasadi kenan. Sai ce to shi ba ya fita ba ne dan wannan abubuwa. Ya faɗa haka ne saboda 'yan wajen su gane, mu ma da za mu zo a wannan zamanin mu gane cewa ai akwai dalilin da ya sa ya fita. A wannan lokacin akwai wani abu da yake faruwa. Sai ya ce inna ma kharajtu li talabil islah fi ummati jaddi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to ku sani na fita ne domin kawo gyara, al-islah. Al-islah shine maudu'ina. Menene wannan islah din? Menene wannan gyara din? Wani irin gyara ne? Gyararrakin da Imam yake so yi suna da yawan gaske. Ɗaya daga cikin abin da za ka iya ɗauka gyara a kan kanka, fard ɗin mutum, shaks ɗin mutum, shi kanshi mutum. Sai mana a ɗaiɗaiku a lokacin da an lallace ko an manta ma da addini. Inda za ka gane a ɗaiɗaiku an lallace, mutumin da zai ga Imam Hussein yana hura wuta domin ya ga haske ko ya hana a tsalle ko ya ce dan manzo Allah kana sauri ne ka faɗa ciki, wato kana sauri ne a kona ka, ayan an lallace. Eh mana. Ko kuma misali mutumin zai yi tunanin cewa shi da Balarabe da Ba'ajame suna da bambanci, da Balarabe da Ba'ajame suna da bambanci. Zamanin Muawiya ko zamanin Kalibobi ya zo a tarihi cewa wanda yake Balarabe bai isa ba ya aure wanda take Ba'ajamiya, wato bakar fata ko baiwa, ko kuma wanda ba Balarabe ba. Hatta Muawiya lokacin da wani saurayi ya aure wata Ba'ajamiya, aka kamo shi aka mai bulala, aka aske mai gashi, aka kore shi kuma daga gari. Kaga akwai bukatan gyara ke, akwai bukatan gyara. Kuma inda zaka duba cikin Alkurani gashi nan, Allah kowa ya ga dama, wani in suna ma fasadin za su iya cewa ai suna kawo gyara ne. Sai mana cikin Suratul Baqara ko ce kaza su ce a mu ba fasadi muke ba, mu muna so mu kawo gyara ne a doron kasa. Inna ma nahnu muslihun, ko ba ka suke cewa ba, su suna so su kawo gyara. To akan kanka kana buƙatan gyara, wanda shi kai shi inda zan yi akan kai mutum ya zai kawo gyara, to za mu iya yin awa ɗaya din muna bayani. Shi yasa ma za mu ga a cikin addu'an sai da Zahra salamullahi alaiha na sallar la'asar za ku ga yadda take addu'a. Allah ta'ala aslih li fi dini, Allah ka gyara mun addini, ko kuma zurriyati ko ahli baiti ko dini ko ma'adi.
Rayuwata, addini na, lahirata. In aka duba cikin addu'a din za a gani. Allah ka gyara mun addini na, ka gyara mun lahirata, ka gyara mun iyalaina da iyalaina, wato zuriyana da kuma ahli baitina. Saboda menene? A wani waje kenan Imam Bakir yana cewa saboda menene? Saboda su lahami wa dami. In ba a gyara maka iyalan gidanka ba, ba a gyara maka ƴaƴanka ba, kai kana gyararre. In ɗanka yi wani abu, me za a ce? Ɗan wane ne. Allah ya tsine wane, shi ya yi kaza. Ya mana. To islah akan kan mutum, islah a aqidan mutum, aqida. Lokacin da Imam ya fito daga Maka, ya tsaya tun da zango zango yake tsayawa haka, aka gaji sai a zauna, ko in yamma ce ko lokacin sallah sai a tsaya. Akwai inda ya tsaya ya yi wata khutba a wajen zangon shi na farko. A cikin khutban shi me yake cewa? Sunna din, sunnan manzo Allah umiyat, ta mutu, wato an kashe sunna din. Waddin ala lisani, kawai addini yanzu a baki ne, addini yanzu a baki ne. Yace ma'aruf kuma sun canza ma'aruf, abu mai kyau sun canza shi, sun mai da shi mara kyau. To kaga kenan akan kanka kana buƙatan gyara, a itikadin ka kana buƙatan gyara, sannan mujtami'a ɗinka ma kana buƙatan gyara, society ɗin da kake ita ma tana buƙatan gyara. Eh mana, society ɗin da Imam yake ciki a lokacin tana buƙatan gyara, saboda daga hannun wa aka anshe ta, ko kuma a hannun wa take a lokacin? Tana hannun Yazid. Muawiya duka watan shi nawa da mutuwa? Wani lokacin za ka akan mumbari ko a wani ba ma iya faɗa abubuwan da Muawiya yi. Amma lallace addini din, lallace mujtami'a da Muawiya ya wuce tunanin mutane. Eh mana, ba can gashi na ce muku ba, ba kai saka aure wanda ba Balarabe ba. Amma shi zamanin Amir me yake? An ce Amir yana raba baitul mal. Kowa ya zo sai ya ɗauka dinari 30,000 ya bashi, ko 30 ya ba mutum. Kowa ya zo sai ya bashi, kowa ya zo sai ya bashi. Yar uwar shi ta shigo, Ummu Hani. Asa Amir shine namiji, dan autan namiji a family ɗinsu, su biyar ne, maza huɗu sai mace ɗaya. Yar uwar shi ta shigo a hanya sai ta tarar da wata baiwa. Ta ce, nawa ya baki? Ya ce mata 30 ya bani. Tana shiga Amir sai miƙa mata 30. Na ce, ya za ka bani 30? Wannan baiwar da zai ta yanzu ka bata 30. Ni yar uwarka, gani ya shi, ni kaza, ni kaza ka bani. An ce Amir sai ya duba dama da hagu. Kallon gaban ke ce wannan abin da ke faɗa ban gashi a cikin Alƙur'ani ba. Amma Mu'awiya fadar da ya gina a Sham, sai da Usman ya aika mai ce abin ya yi yawa. Wato yadda ya kashe kuɗi ya gina abu. Barna da yake da baitul mal. Da mutumin da ya fara tsira mutane a mashi shine Mu'awiya. A yanka mutum a tsire, wanda kuma mutumin da idan aka gan shi a hanya, aka gan shi a hanya za a ce kamar za ga malam magaji a ce a wannan malam magaji ne, malamin mu ne, ko kowa ya san shi misali. To a Madina a duk inda ya je kowa ya san shi, za a ce wannan shine sahabin manzon Allah wanda manzon Allah ya mai addu'a ya ce matsihun bi shababihi, Allah ka wanzar da shi a samartakan shi kada ya canza. Wato duk wanda ya gaishe za ce wannan gashi shekarar shi 70 amma yana nan a saurayi, sai a ce ai addu'an manzo Allah ne. Saboda yana ƙaunar Amirul Mu'minin, Muawiya ya sa a kamo shi tunda ya haɗa wani sojan shi duk inda mabiya suke. Shi yasa ma cikin sulhun imama sai ya ce ai banda kama ko cutar da mabiya Amirul Mu'minin. To kafin ai wannan sulhun duk inda mabiya suke na Amirul Mu'minin ko masu Amirul Mu'minin, Muawiya sa yake a kama mutum ko a kashe shi ko a sa shi a prison. To shi da aka zo kama shi sai ya tsere. Sai aka sa to a kamo iyalansa, aka kamo iyalansa. Aka ce ai duk inda yake zai fito. Ya fito aka ce to za a baka amana.
Ba za a kashe shi bai kawo kanshi ya zo. Ko kafiri ne ya kamata su ba shi amana, amma musulmi ne ba su ma musulmi suka kashe shi kuma suka tsira kanshi a Kufa, a Yaman, a Madina. Haka suka turo suna yi. Kaga kasa ta lallace kenan. Udaid ko wanda da shi da ɗan shi da sabon shi guda biyar, wannan wanda yake a Syria, kabarin shi yake Syria, wanda yan ta'adda suka aka yi kabarin sa. Sai da Aisha ta rubuta ma Muawiya wasiƙa, tana ce mai me yasa ya kashe shi, me yasa ya yi wannan abu? Saboda da ransu da aka kama su, da ransu aka haka kaburukan su, aka ce su tsine mu Amirul Mu'minin, su zage Imam Ali, in ba ka ba duk za ka yi su. Ba abin da za su gaya ma Amirul Mu'minin, sai dai duk suka yanka su, kuma aka fara yanka ɗansa, aka yanka shi, aka yanka sauran sahabba aka aji. Ƙasa ta lallace. Alfahari suke yi da kashe mutane, har suna cewa a cikin zuma akwai junudullah ko akwai junudur rahman. In suka samu mutane guba a cikin zuma, Malik al-Ashtar ba haka suka mai ba, Muhammad ibn Abubakar suka kashe shi a Misra, aka tura Malik al-Ashtar duk da bai isa ba, shi ma hanya suka kashe. Kaga ƙasa ta riga ta lallace, society din ya lallace, yanzu ana buƙatar a kawo gyara. Da haka sai Abu Abdullahi ce to dole ne na kawo wannan gyara din. Ya ce kuma ni ne na fi cancanta da in kawo gyara din, ba wani ba. Wato yanzu ba jiran wani za a yi ba, kuma wani bane zai tashi, ni ne na fi cancanta in kawo gyara. To a cikin wannan islah din za ka iya kawo mawdu'at iri-iri, islah fi nafs, islah fi mujtama, islah fi aqida, islah hatta a ganin mutum, tunanin mutum. Bai mana tunanin mutum ya lallace, ya ta ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Da haka tunda mujtami'a din inda aka fi so a gyara yanzu ita ne a same wata hukuma ko wani jagora, wali, bawan Allah, wanda a ƙarƙashin shi mutane za su iya gyaruwa. Da haka Imam sai fara tashi da wannan gyara din na gyaran al'umma. Shi yasa ya fito daga Madina din domin kawo gyara din. Wala Allah wani na yi tambaya cewa Abu Abdullahi ya gyara, sai mu ce yayi gyaran mana, ba ga mu muna zaune ba. Gyaran tana iya zuwa ka samu hukuma, gyaran tana iya zuwa a kashe ka. Shi Abu Abdullahi da jinin shi ya gyara din. Kuma in ka lura ga baki ko an kashe Abu Abdullah, dukan shekara nawa suka yi? Ba wanda ya wuce shekara 7 a cikin su. Gabaki ɗaya wanda suka kashe Abu Abdullah ba wanda ya wuce shekara 7. Da ya tashi neman gyara din, kawo gyara din, Abu Abdullah bai kasa gwiwa. Da haka sai ‘yan Kufa ya tura musu saƙo, ‘yan Basara su ma ya tura musu saƙo, wanda suka dace su ma duk ya tura musu saƙo, ya ce to ga saƙo. Inda ya fara tura saƙo an ce Basara ya ba Abdullahi tura saƙo, ɗan saƙonsa Suleiman ya tura wasiƙa guda 5 ga ru'asa na ƙabiloli, shugabannin ƙabiloli na Basara, wanda har yanzu in ka lura ga Iraki masu gudanar da ita za ga ƙabiloli ne. Za kamar yanzu a ce nan ka gana akwai sarki ko? To in ka je za ga a cikin garin kamar nan ka zo a cikin za ga akwai ƙabila iri iri. To kowane ƙabila tana da nata sarki. Har gobe kuma za ga haka suke a Iraki. Shugaban ƙabila za ga irin kayan su ma daban suke sawa. Za ga yana ji da kanshi. Ko rigima ake in ka taɓa ɗan ƙabila ne to sauran ƙabilan su ma duk za su tattaro su. Za ga duk sun fito da bindiga. Ƙabiloli har yanzu akwai wannan a Iraki. Da haka Imam da ya tashi sai tura wasiƙa guda 5 zuwa ga mutanen Kufa. Ce to ga ɗan saƙon shi ne ya tura. Wanda aka fara tura ma ya ce to a tura ma. Ya ce ɗan saƙon gashi nan, aka ba shi wasiƙa Imam Hussein ya duba ya gani, ya ce aka gaya mai Imam Hussein ba matsala, automatically komai zai wuce, zai warware. Wato kada ya damu ko ba sai ya yi komai ba, komai zai warware. Kuma za Allah ya tura ma da sako ka ga rubuce, ya gaya ma halin da yake ciki, ga abin da ake so a taimaka, amma ka ce an kada ya damu kawai ya wuce. Kada ya damu kawai komai zai wuce.
Ai shiru.
Ɗaya kuma da aka tura mai, da ya ga saƙon sai ya ce to a gaya mai Imamu Hussein zan tanadan mai da mayaka kuma za mu zo mu taimaka mai. Ko da saƙon ya zo wajen Abu Abdullah sai ce aura akallah yawmal atash, Allah ya shayar da kai ranar kishin ruwa, wato ranar alkiyama. Imam ya ji daɗi da abin da yake. Ya tara mutane 200 zuwa 300, aka siya takobi, aka ba su training, ko kafin su zo filin Karbala an gama. Na uku daga cikinsu shine sirikin Ibn Ziyad. Da Imam ya kai mai, aka kai ɗan saƙo, Imam ya kai mai wasiƙa ɗin, sai ya kama hannun ɗan saƙo ɗin da wasiƙan, sai suka tafi wajen Ibn Ziyad. Ya ce ga ɗan saƙo Imam Hussein nan ya zo. Shi kuma yana gani sai ya sa aka ɗaura hannunsa da ƙafansa, aka yanka, sai ya ce kuma yawo da gangan jikinsa da kansa a cikin garin Basra, inda shi Ibn Ziyad yana Basra ne. Daga nan sako ya zo mai sai wuce Kufa, sai ya sa kaninsa akan kujera din, da haka sai ya wuce Kufa. Kaga yanzu an kashe ɗan sako Imam Hussein. Yanzu ɗan sako ɗaya rage, shine ɗan uwansa a Kufa. Domin me? Domin neman masu taimako kawo gyara a wannan al'umma ɗin da Mu'awiya ya lallata ta. Imana al'ummar da ba a tsayar da hukuncin Allah. Walid ba giya ya sha bai ma mutane sallah overdose ba? Giya ya sha masu mutane sallah overdose. Yana bugi a giya din, aka cire zobensa, tunda lokacin da zobe suke yin stamp, aka cire zobe din, aka kawo shi ƙara fada, amma aka ƙi hukunta shi saboda ba kiyaye hududin din. Amir ne mai bulala. Da haka sako shine tura sako cewa mutane su zo su taimaka mai domin kawo gyara wannan mujtami'a din, society din da su Muawiya da sauran wayanda suka riga shi suka lallata. Wayannan ukun ga abin da suka yi, ba su fito sun taimaka mai ba, yanzu kuma sako yake jira daga Kufa ga wayanda za su taimaka mai, ga su za su taimaka mai, tunda mutanen Kufa sun riga sun ta turo sako, wasiƙu da yawan gaske, dububbuka ya zo a ruwaya wanda suka turo ma Abu Abdullah. Amma ce duk wanda suka zo wannan Imam din ko su a kuna su ko su ajiye su, bai taho da su ba, sai su tsince wasu risala din, wasu message din, sai tsinta ya taho da su filin, ya taho da su inda zai je, ko ya taho da su filin Karbala. Da haka ma ko a filin Karbala an ce ya fito da wasiƙa din, sai kira wani, sai ce mai ba kai ba ne, ba wasiƙar ka ba ne wannan, ba har writing ɗinka ba ne wa kaza ba, ce ba kai kace ko kace zo taimaka ma ba, wani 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 ba kai ba ne kaza, ce ka gani. Wato neman taimako ga waɗanda za su zo su taimaka a kawo gyara a wannan society din, wannan al'umma din, ya tura wanda ya fi ƙauna, wanda ya fi so Kufa. Amma kun ga abin da ya faru da Muslim a Kufa, ba sai na shiga wannan. Kaga a Basara ba labari, mutum ɗaya ne ake tsammani zai zo. A Kufa ma babu labari. Gashi kuma an kamo hanya, har ma an zo Maka. Imam watan shi 4 da kwana 10 a Maka. Gashi an baro Madina kuma an zo Maka, inda ake tunani a samu masu taimako su na kawo gyara din babu su. Kowannen su yana jin tsoro ko kuma yana tunanin wani abu. Da haka Imam ma da ya ga bayan ya fito daga ranar 8, lokacin da masu hajji suke shiga, shi ƙoƙarin shi ya fito ranar 8 ga wata ya tinkari Kufa ɗin a haka. Bayan ya fito a zangon shi na farko ko a hanya sai ya tare da wani, ya ce ya labarin mutanen Kufa? Ya ce kai ya Abu Abdullah, suna da a zuciyarsu akwai ka, suna son ka, amma fa su yi ku a kanka. Takobinsu ba suna wasawa ne, suna jira su Su kashe ka. Sai Imam ya ce to haka ne. Sai kalli wanda suka fito, su wanda suka ji labari a Maka, suka zo aikin haji, suka ji ga abin da ya faru, suka biyo shi, da kuma yan Madina. Ya ce to ku sani ba, wanda ya kasance bazilan, wato wanda zai ba da jininsa da ransa, wannan abin da muke tunani ba za mu je mu yi na kawo gyara, to fa yanzu tahdidat, barazana tana zuwa, mutuwa za a yi. Wayanda suka ga za su iya su biyo mu, wanda suka shirya su ba da su biyo mu, wanda kuma suka a to shikenan, na Rasulullah ana bi na bashi, sai ya kauce. La ai ban shirya ba, akwai gona ta kaza, akwai kowa dai dan samu uzuri. Sai wani can ma ya tashi ya ce ya ibn Rasulullah, ni zan bi ka amma a bisa sharadi, in aka zo inda fa babu la mahalatan ba za a gama da kai, za a ga to ni fa zan barka. Bisa sharadi ya zo filin Karbala, kuma ya ga aliban tarihi su tabari su waye za ga shi ake kawo, saboda shi ne ya ga me ya faru, duk abin da ya faru ya gani a gabansa aka ya ce shi maka ya hango lokacin da Imam ya ce kaza, ya hango lokacin da wani ya ce kaza, ya ga kaza, ya ga kaza ya fito, ya ga kaza ya fito. Da ya rage Imam shi kaɗai ne ya rage, ce to Rasulullah fa ni fa da mun iyaka nan ne ma alƙawari. Wasu kuma a hanya Imam ya tarar da su, sai ya tura musu saƙo a tantin su, ku ce ku zo ku kawo gyara a wannan al'umma ɗin da aka lallata. Rasulullah ya mana haƙuri ai kaza. Wasu kuma sai su nesa ma da tantin Abu Abdullah, kamar Zuhair. Imam ya sauka ne shi sai ya koma can. Shi dan maza Allah sako ya tura masa. An ƙara tura mai sako, sai matan shi sista ne ta ce ka je mana ka ji abin da yake faɗa. Za ya ɗan ƴar maza Allah ya kira ka ka ƙi. Ya je suka yi magana da Abu Abdullah, zai ja Imam Hussein ya nuna mai aljannarsa tun duniya. Da aka sai ya dawo sai yana farin ciki, matar shi ta gaishe cikin farin ciki, me ya faru? Ce ai ga abin da aka yi. Ya ce to ga dukiya na ga komai na sallame ki, zaki iya tafi. Wannan wasiƙa ya tura mai. Akwai wanda Abu Abdullahi ya tashi da kansa ya je har ƙofar tantinsa ya ce ka zo ka taimaka mu. Wato sun samu sa'ada. Me yasa malaman na irfani suke cewa duk inda kake so ka kai, to a kwanaki 10 nan Abu Abdullahi za ka iya kaiwa. Kada ku yi wasa da wannan majalisin ba. Duk inda kake so ka kai, on bracket na baku labari. Tayyib Ridayi ko Ridawi shine kusan farkon shahidi a juyin juya hali na musulunci na Imam Khomeini. Mutum gari ne, adin mutum gari, mutumin gari, wato ordinary brother ne in sa hatta. Amma abubuwa guda biyu sun kai shi da matakin da shi kanshi bai taɓa tunani ba. Ɗaya daga ciki shine ihtiram, girmama duk wani da ya gani yana da alaƙa da jinin Sayyida Zahra. Wato duk wanda ya gani yana da jinin Sayyida Zahra girmama shi. An ce wata rana ya zo wucewa sai tarar da wani sai bakin hanya da kayansa, wato kamar mai gidan mai haya, yana haya ne a wani gida. Mai gidan hayan ya koro shi waje da kayansa, ya ce me ya faru? Sai ce wallahi mai gidan haya ne ya koro ni. Bayan da ya ce to da ko kayanka, aka samu mota aka sa kayan shi, ya je sa shi a gida, sabon gida. Ya ce wannan ina katin ɗan ƙasa ɗin ka yi bashi. Aka je kotu aka rubuta takarda ya bashi gida ne. Ya ce abin da nake so gare ka, gaya ma kakar ka Sayyida Zahara ta yi min gida aljanna. To kada in ci lokaci na ban muku Zainal Abidin ba. Bari ni dan yi gaba sai in dan yi sai in koma Imam Zainal Abidin. Inda awa ɗaya aka ce har na yi minti 30.
Sai ce abin da yake so ka gaya ma kakarka Sayyida Zahra, ai min gida aljanna. An ce ba maukibin da ya kai shi zamanin shafa kafin ai juyi, ba wani maukibi majalisi da ya kai nashi a Tehran. Kuma ba wai wani ba Allah ba ne ka ɗauka wani arifi ne. An ce kullum ma yana rigima, yau gobe yana prison, gobe yana kaza. Amma aka zo abin Abu Abdullah, to komai nashi yake sawa. Da haka babu wani maukibi ko majalisi da ya kai nashi a Tehran. Sai sha suka yi tunanin cewa imam ne suna so su cutar da shi, suka kama shi, aka kai shi prison, aka garkame. Aka ce abin da ake so da kai shine ka ce imam ne yake baka kuɗi kai wannan majalisi ne. Ya ce ya za ku haɗa na faɗa da ɗan ƴar manzan Allah, ya za ku haɗa na faɗa da shi? Aka ce in fa baka yi haka ba, ga hukuncin idam ɗin ka zo, ga hukuncin ratayin ka zo, za a yi kashi, za a rataye ka. Shi ba zai haka ba, shi ba wanda yake ba shi kuɗi, shi yake abu. Haka kuma aka yi, ga hukuncin rataye shi, ga ranar rataye shi. Dan uwan shi ya zo bisin ɗin shi, ya ce abin da nake so da kai, ka je gun ka isar da sallama ta ga Imamu Khomeini, ka gaya mai kuma ban ha'ince shi ba, ka gaya mai ban ha'ince shi ba. Aka ce imam sai ya ce a yi san mai da gaisuwa, shi ma yana gaisa. Ya ce saƙo na biyu, ka gaya ma imam ina tsoron alƙiyama ya cece ni a wajen kakarsa Sayyida Zahra. Aka ce imam sai durƙusar da kansa ya kuka, ya taso ya ce sai bai da buƙatan komai. Wato shi bai da buƙatan me ke ka gani? Saboda me? Saboda wannan ihtirami da yake ba Sayyida Zahra da kuma majalisin Abu Abdullah. Eh mana, me yasa zaka ji ana kuka kuka akan Imam Husaini, kuka akan Imam Husaini? Har ina jin ban sani ba, Allah malamin aji ko su masu hawa minbari suna tunanin kuka ba wani abu ba ne akan Imam Husaini. Sai ga mutum yana ɗauko hukun ƙirji kaza, kuka kaza. Da gaskiya abin da zan yi magana kai Imam Zainul Abidin, saƙon da ya isa, abin da yasa aka san waƙiya na Karbala a Madina da sauran garuruka shine kukan Imam Zainul Abidin. Duk abin da aka kawo mai zai sha. Bari ma na wuce to da zuwa Imam Zainul Abidin. Duk abin da aka kawo mai zai sha, kuka yake. Duk abin da aka kawo mai zai ci, kuka yake. Aka ce ya bu Rasulullah, komai kuka, komai kaza. Ya ce babana aka yanka. Duk wanda ya tafi ce babana aka yanka ba ba shi ruwa ba, yan uwana aka ce babu abinci. Kuka kuka. Kai wasu da suka dame shi ya ce bari in gaya muku kissan Annabi Ibrahim. Ba Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa ba? Mafarki ɗaya, biyu, uku. Ya zo ya gaya ma ɗan Ismail, ya ce mai menene? Ka aikata abin da aka saka. Ya ɗauke shi ya sa shi akan doki ko abun hawa, ya tafi da shi bayan gari. Ya kwantar da shi, ya danne shi, ya rufe idansa, ya sa wuƙa a kai. Mala'ika Jibril ya zo ya juya shi. Ya sa wuƙa ba ya gigira haka. Allahu akbar. Imam Zainabi ne ke gaya musu. Annabi Ibrahim ya ɗaura hannun ɗansa, ko ɗansa ne ma ya ce ka ɗaura hannuna saboda ka samu dama kada in kauce. Ya ɗaura hannunsa, ya ɗaura kafan ɗansa, ya gigira wukan haka, ya danna wukan. Mala'ika Jibril sai ya juya, aka kama ya yanka. Wannan danna wukar da ya yi, to shaidan yanka ɗin yana wuyan Annabi Ismail. Aka ce ma Annabi ka to ka ci jarabawa, ka ɗauka ɗanka ka koma da shi gida. Ya ɗauka ɗansa ya koma da shi gida. Hajara tana hango ɗanta Annabi Ismail, ta tashi tsaye. Ka duba wannan abu. Ita ba ta nan fa abin ya faru. Ba ta nan aka sa wuƙa. Abin da Hajara ta gani, shaidan sa wuƙa da aka yi za a yanka ɗanta Ismail. Wannan shaida ɗin da ta gani, tun daga lokacin ta fara kuka, ta fara rashin lafiya, zai da ta bar duniya.
Ya ce ni a gabana aka yanka babana, a gabana aka yanka ‘yan uwana 17. Dole komai kuka, komai kuka, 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 kuka. Hatta ruwa ya zo kuka akan musiba na Abu Abdullah yana kashe wutar jahannama. Mala'ikun da suka zo su taimaka ma Abu Abdullah a filin Karbala ya ce musu a bai buƙata, ya fi so komai ya tafi bisa ɗabi'a. Da suka koma kafin su dawo an gama komai, suka zauna har yanzu suna kuka a wajen. Ku ji an ce sama da ƙasa da duk wani halitta ya yi kuka ba a al'arshin Allah. Ka san aka yi mutuwa a gida za a ji ana ta ihu ko? Haka aka yi al'arshi. Mala'iku suna ce ma Allah, ya za a yi kai shiru za a kashe shi, ya za a yi kai shiru za a yanka shi, ya za a yi kai shiru za a yi kaza da ɗan manzanka. Aka ce Allah subhanahu wataala sai ya nuna musu wani majalisi da baki ɗaya a yi mata ahlul sun zabi. Ya ce mutum ɗaya a tsakiya haka sai ce bihi an tafi. Waye a tsakiya? Shine sahibul amr. Ya ce da wannan zan ɗauka fansa, kada ku damu. Eh mana kuka akan Abu Abdullah ibn Shabib. Imam Rida ya fito farkon Muharram ko? Me ya ce? Yace wallahi ba a ganin babana yana murmushi idan ɗaya ga Muharram ya tsaya har sai bayan 10. Yace ya ibn Shabib, in kunta bakiyan li shay'in fa biki lil Husayn ibn Ali. Imami ba zaka ce kuka ba na ba ne, ai imani ne kake da shi ma, imani ne kake da shi. Baka ji a cikin du'a Ummu Dawud haka ne malam? Alaman an san addu'a ma shine kai kuka, ko ba kai zo mana ba a cikin mafati. Yace ya ibn Shabib, in kunta bakiyan li shay'in, akwai wani abu da zaka yi ma kuka, to fa biki lil Husayn ibn Ali, kai ma Husayn ibn Ali kuka. An ce Imam Zain Abidin bai wuce shekara 23 ba a filin Karbala. Wasu ruwa biyu, wasu kace 23. Aka ce da ɗansa ma Imam Baqir. To an haife Imam Baqir, an zo da shi filin Karbala. Duk abin da ya faru a wajen shi, hikima ta Allah, haka Allah ya so ya tsara shi ya rashin lafiya da haka bai da tafiye. Amma duk da haka Imam Zainul Abidin lokacin da ya ga dokin Imam babansa ya dawo babu shi a kai, ya ga saman ta canza, sai ya ce ma amminsa a buɗe mai tanti ɗin ya ga me yake faruwa. Aka buɗe ya gani, aka ce yana jan ciki ya fito da takobi. Sai da Zainab ta riƙe shi, ina za ka je? Ce an kashe baban shi, an kashe baban shi. Haka Allah ya so. Amma duk da haka su Shemar an ce da suka kawo hari tentin Abu Abdullah, sai da ya ƙoƙari ya kashe Imam Zainul Abidin. Hamid ibn Muslim shine ya hana shi. Wato ɗaya daga cikin mutanen haka Allah yake sai ya kare mutum. Ba ku ji an ce Ibn Muljam ko da ya sari Amir ya gudu. Can wani yana gida ya ji daga sama ana cewa an kashe ɗan amin Musa, ya fito ya haɗu da shi a hanya, ya ce ba ka jin sauti ne daga sama? Kai ina za ka ji? Ya fara kame kame, ya ce ko kai ne kai abin da kai ne? Yana ƙoƙari ya ce a, sai ya ce eh. Dama Amir ya ce kada ma a bi shi, ta wannan ƙofar zai fito. Haka Amir ya ce a kada ku bi shi, ta wannan ƙofar zai fito, wannan ƙofar za a kawo shi a ɗauri. Kace kawai sai aka ya buge shi ya kamo shi kuma ta wannan ƙofar ya fito. Haka ne mana, sai Allah ya kawo wani sai ya kare, sai Allah ya kawo Hamid ibn Muslim sai ya ce a kabar wannan, ai bai da lafiya, ba ga bai da lafiya ba ne, ba abin da zai yi, bar shi. Haka abubuwan da Imam Zainul Abidin ya zo yayi kenan a filin Karbala, ya bai da lafiya. Daga kuma lokacin da aka gama Aka kashe kowa da kowa. Damu wanda aka ban ma wasiya ita ce Sayyida Zainab. Ga kuma imaminta yanzu, Imamu Zainul Abidin. Da haka masuliya nawa akan ta, ga na yara, ga kuma na imami. Yanzu kuma abin da ya rage shine a ɗauke su a tafi da su zuwa Kufa. Kaga Imam Zainul Abidin daga Kufa zuwa, daga filin Karbala zuwa Kufa kenan. A Kufa Imam ya yi khutba, ya yi bayani, ko kuma wasu sun zo wajen su, ko kuma wanda suke ta suka ko suke ta zagi. Ɗaya daga ciki shine a majalisi na faɗa isa saboda lokaci. Ibn Ziyad da ya ga Imam Zainul Abidin ya fito, an zo da shi, sai abin ya bashi mamaki. Waye wannan? Kun sai da suka kamo Imam Zainul Abidin suka ture shi, ba masu tamsiliya suna gwadawa ba. Shi ne a gaba, sauran duk a bayansa. Wato can ɗin da yake rataye da shi duk yana riƙe da sauran. Idan da ɗaya a can zai tsaya, to shi ma sai ya tsaya. Walalla su hannu suka ɗaure musu, amma shi Imam Zainul Abidin an can ɗin daga wuyan shi aka sa hannunsa, aka sa wasu a ƙafarsa, sannan aka ɗaure ta nan, aka sa raƙumi ko doki aka haɗa da cikin shi aka ɗaure. Aka tura su wannan tafiyar daga Kufa zuwa, daga Karbala zuwa Kufa. Da aka Ibn Ziyad da ya ga an shigo da Imam Zainul Abidin, sai abin ya bashi mamaki, to wa kuma ya rage? Ba an kashe duk, ba an kashe ku ba ko ni waye kai ma ya fara tambaya. Ya ce ai shine Ali ibn Hussein, Hussein ibn Ali ina Abi Talib. Ni ne Ali dan Hussein, Hussein dan ce a duk ba an kashe su ba. Ce a gani kana ne yayin isgilancin da zai yi a lokacin, shi ma Imam sai ya bashi amsa. Da Imam ya bashi amsa, sai fada tana so ta girgiza, a yi bori a fada. Da wanda yake jawabi, yanzu mutane sun fara gane waye, mutane sun fara gane waye, tunda kaga rumors aka yada yi, wasu ne daban. Abin kuma da ya faru kafin su shiga ma Kufa din, su shiga a kai su fada, tun a wajen ya fara mutane magana. Da wani ya zo ɗan izgilanci haka, sai ya ba shi amsa. Sai mutane suka, ah, ku ne kaza, ku ne kaza, su ne kaza. Sai suka fara ihu suna kuka, wallahi ka ba mu umarni, ka ba mu umarni dan manzo Allah, ka ba mu umarni. Yace ta yaya zan ba ku umarni ku yaudare ni yadda kuka yaudare babana? Babana fa gashi kwana kaza da suka wuce aka yanka shi. Ba ku da alkhairi, ba ku da alkhairi. Masu ihun nan za su kawo gyara, za su kawo, za su ɗaukan, za su ɗaukan. Sai ce ku tafi, ba ku da alkhairi. To masu fada da suka ga cewa akwai abu, sai suka tura su fada, aka yi izgilancin da za a yi da su a fada. Shi ma a fada Imam ya fito ya yi khutba, ya yi bayani, aka ga fada za ta rude. Ce to wannan ba abin da ya kamata ya kawai a tura su, a tura su sha, a rabu da su, a tura su. Sai aka haɗa su da shim da mutane 40 da kuma kawukan 'ya'yan manzan Allah da wasu sa aka tafi da su. Kawuka a gaba, iyalan gidan manzan Allah a baya. Haka aka isa duk inda aka je, wani wajen aka je aka zauna, duk da wasu kawukan an yi gaba da su, wasu kawukan an yi gaba da su. Akwai inda aka je ma shi tun da yana da shi ne ya ɗauki kan Imam Hussein, saboda yana jin tsoro kada wani ya zo ya ɗauke kan ya zama bai samu kuɗin da aka ce. Sai ya ɗauki kan, sai ya sama tandu ake cewa ko da sani da Hausa, kasko, kasko wanda yake da ɗan garwashin wuta a ciki, ya sa tokan sai ya ajiye kan Imam Hussein a ciki, saboda kada wani ya gane ko matan shi ko wani ya zo ya ɗauka cikin kasko ba.
Duk a wannan tafiya din ne. Su kwana nan, su tashi a can, su kwana ana tafiya. Akwai inda aka ajiye kan Imamu Husaini aka je na karanta Alƙur'ani. Akwai inda aka ajiye kan Imamu Husaini, ‘yarsa ta zo tana so ta dafa kan, dan hau abun haka dai tana dan matakala ta dafa. Shi wannan cikin mutum 40 ya ce yana kallon sanda kan ya durƙusu ya rungume ɗinsa. Da haka yanzu labari ya zo za a iyalan gidan maza Allah ga su nan, ga kawarij nan, ga suwaye, za a ɗauko, za a kawo su fadan Umayyawa. Aka gyara gari, kafin na aka ajiye su a wani kango, ga duhu, ga barin ga ba komai. Aka ajiye su, aka je aka gyara gari. Allahu akbar. Aka zo mutane akan, tunda su ba kwano suke ba irin wannan, duk mutane akan gidajensu suna ihu suna jiba. Wani ya zo yana yi ma Imamu Zainul Abidin iski. Imamu Zainul Abidin ya ce baka karanta Alkurani ba ne? Baka ji abin da Allah yake cewa dangane da mu ba? Mene? Kullu as'alukum. Ya ce akan mu ne, ina ma yuridu Allah, ai akan mu ne ai. Kaza da kaza Imam biye kama aya. Ya ce maza Allah na tuba, me kuke so a yi? Ya ce abin da nake so wancan kan ada da shi ba, wato kan babansu ba, saboda yadda yara suke ganin kare hankalin suke tashi, yanzu a koma da shi. Ko wani abu da kake so? Ya ce a ɗaukar a sabon hijabi a ba su su rarraba kawukansu. Yayan manzo Allah ba sai da Zainab salamullah alaiha idan ta zo Kufa tana wucewa a Kufa lokacin da babanta yake shugaba a Kufa. Duk inda ta zo tashi ake a miƙe a ce ga 'yar Imam Ali nan. An ce a Madina in za ta je ziyara, imami biyu yake binta a baya, escort, Imam Hassan da Imam Hussein. Amma yanzu a Kufa da ita da yadda su ake cewa su kawo a taimaka musu da mayafi ko hijabi su rufe kansu. Imam Zainul Abidin ya ce abin da nake so shi da a taimaka musu da mayafi su rufe kansu. Wasu za su kawo abu su ce a mu ba ma buƙata. Aka je fadan Yazid. An haɗa kowa, 'yan majalisi sun haɗu, matan shi waye duk sun haɗu. An kira masu rawa masu mai duk sun haɗu, aka shigo. Kaga yadda Allah ya muku ko kaga kaza kaga kaza kaza. Aka yi izgilanci ga iyalan gidan manzo Allah. Imam Zainul Abidin a wajen ya tashi ya khutba. Fada ta rude, sai ya ce lokacin sallah ya kira sallah, aka ce Allahu akbar. Imam ya ce Allah ya girmama. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ce Yazidu, wannan manzo Allah din da ake kira babanka ne ko babana? Kafin ma su zo ga haka sai ne Imam yake ga mutane, to ni ne fa, ni ne, kuna so ku sani? Ba ku sani ba? To ana ibn Makkata was-Safa, ana ibn Zamzam, ana ibn kaza, ana ibn kaza, ana ibn Muhammad al-Mustafa, ana ibn Ali, ana ibn Hassan, ana ibn Hussein, ana ibn Fatima. Ya dinga jerowa. To wannan da ake kira, wannan da ake kira a sallah din, babanka ne ko babana? Ai bai sai ce kaza ba. Da fa Muawiya, Yazid ya ga nogo nogo, sai maza ya tattara kuma yanzu yana so ya jefa laifin ga wane ne? Ga sojojinsa, da su Umar bin Sa'ad, su waye da sauransu. Sai mana ka gani Umar bin Sa'ad mai Imam Hussein ya ce mu, an ce a daren Ashura Imam Hussein sai da ya kira shi ya ce mai ya zo. Ya zo da ya tashi zuwa sai ya zo da sojoji mutum 20. Shi ma da ya tashi sai ya zo da kusan mutum 20 haka.
Suka zo aka ajiye mai Imam abin zama, suka shiga tenti. Imam ya ce ai ba yaƙi aka zo ba, ka sa wayannan su koma, ka zauna da mutum biyu uku. Sai ya zauna da bawansa Hafs da kuma ɗansa. Imam shi kuma sai ya zauna da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas da kuma ɗansa Aliyu Akbar Ahmad Sani. Sai ce me yasa kake so kai wannan abu? Astaghfirullah, ka ji tsoron Allah. Fanzur ma ana bin binti nabiyukum. Sai ka ji tsoron Allah, ka lura ni wane ne ni? Ni fa ɗan ƴar manzon Allah ku ne. Me yasa kake so kai haka? Sai ya bi Rasulullah an mun idan ban fai wannan abun ba, gidana rusa shi za su, iyalai na ƙwace su za su ci mutunci. Sai Imam Hussein ya ce na ma alkawarin gida, iyalanka kuma suna cikin amana, ba abin da zai faru da su. Amma ya ƙi yadda. Shin da kisa ya zo ya ce za su ƙwace dukiya na. Ya ce na ma alkawarin dukiya. Kun san dukiyar da Imam zai bashi? Lambun da babansa Amirul Muminin ya shuka da hannunsa, dabino guda 500 aka ci a Madina. Kuma kowane dabino Amirul Muminin yana sallah raka'a biyu, kullun ya fito. Kullun ya fito, kaga ba an ce yana sallah raka'a 1000 ba, shine ai. Kowane bakin dabino zai je raka'a biyu. Wannan gonan Imam Hussein ya ce zai baki, kada ya kashe. Wanda Muawiya ya sa mata makudan kuɗi wajen Imam Hassan ya bashi ita. Imam Hassan ya ce ai wannan gadon mu. Amma ita Imam Hussein ya ce zai ɗauka ya bashi, kada ya kashe shi, ya haƙura ya tafi. Ya ce ai in ban yi ba za a bani gwamnan rai ba. Sai Imam ya shiru ya ce ba za ka yi kuma gwamnan ban ka kashe. Sai abin ya fusata sai ya tashi ya tafi. A ce Imam sai kalli ɗan uwansa da ɗansa, ya ce kamar ina gani gashi can an yanka shi akan gadon baccinsa, an kuma tsere kan shi. Kuma abin da Muktar Asadafi suka mai kenan. Haka babu duniya kenan. Ga wacce da yake ce muku Imam ya taso har tantinsa ya zo ya same shi domin ya taimaka mai. Ya ce Ibn Rasulullah ni ba zan iya ba, kawai sai dai in baka, zan iya samun ma da takobi da dokuwa. Ya ce ai ba ma buƙatar wannan, jinin ka muke so, wato kai muke so. Amma wasu sun rabauta. Hur mana awa nawa? Awa nawa? Hur general ne na soja. Ka san general da ya ba rana ɗaya ke zama ba ko? Hatiman a cikin wayannan mutanen yayi nufuzi, yayi ƙarfi har ya zama general. Daga kurtu har ya zama general. Amma a cikin awanni ya iya canzawa. Shine ai Imam Hussein din. Shine ai zai iya canza mutum. Wannan zaman makokin da kuke gani za mu iya canzuwa, za mu iya zama hur. A wajen zama Abu Abdullah za ka iya zama hur. Da haka sai Yazidu sai fara ɗora laifi ga sojojinsa cewa ai ba shi ba ne, ai ba shi ba ne. Da haka aka yi maza maza, to Imam Zainal Abidin me kake so? Wato Imam ya faɗi buƙatarsa. Ce abin da muke so na farko shine abubuwan da aka kwakwace a dawo da su. Eh mana, abubuwan da aka ƙwace ba a dawo da su. Sannan kuma a koma da mu Madina. In kuma za a koma da mu, abu da mu ta filin Karbala. Sai maza Yazidu ya sa a fara zaman makoki ne Imam Hussein a masallatai. Amma kawai Qur'ani za a karanta. Kada a yi abin da ya shafi siyasa, kada a faɗa abin da ya faru a abu. Shi kuma Imam Zainul Abidin da sai da Zainab su kuma suna majalis. Wannan kwanakin da suka yi a Sham, kullum sai sun yi majalisi na Abu Abdullah. Suna faɗan musiba ɗin Abu Abdullah da abin da ya faru. Da haka ko da ya dawo Madina ma abin da ya ce shine a tsaya a baki a kira Sankira ya zo ya gaya mai abin da zai je ya faɗa. Sankira ya zo sai ce ka shiga gari ka ce musu ya ku ahli Yasrib, ya ku mutanen Madina, qutila al-Husayn, an kashe Husayn, wal jismuhu bi Karbala wa ra'suhu ala al-qanat yudar. Da cikin gari, ya ku mutanen Madina kuna ina? Ga sako, Iyalan gidan manzo Allah duk suna bayan gari Madina. Za su shigo ke. Me ya faru? An kashe Imam Hussein. Gangan jikinsa yana Karbala. Kan shi kuma ana yawo da shi a jikin mashi gari bayan gari. Inda suka fara zuwa shine kabarin babansu da kakansu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na kaga kuka a wajen su Ummul Banin wanda ta ce ma ɗanta Abul Fadl Abbas, ga ɗana nan Hussein, kada ka dawo babu Hussein. Wa ma adra kamal Abbas ce ga ɗana nan Hussein, kada ka dawo babu. Kaga me take tambaya ta? Abin take tambaya ina Hussein. Duk ba tambayanta guda uku ba. Abin take tambaya ina Hussein, ina Hussein, ina Hussein. Kowa ya fito a Madina. Wallah mutanen da suka zo mata ba su gane wace ce sai da Zainab, saboda tsabar musiba da bala'i. An ce ko da ta zo tsakanin tentinta da inda za ta je ta tsaya a wajen ɗan ɗan uwanta Aliyu Akbar. Mai maktali ce sai da Zainab gashin ta ya zama fari ga baki da. Tun da yanzu an kashe kowa, duk sahaban Imam Hussein an kashe, yanzu nauba ya zo kan iyalan gidansa, wanda yawanci rana ta takwas masifa din da ayi musa'ib da ake kira shine na Aliyu Akbar. Tunda kowa ya kare, yanzu wanda za su fito kuma shine kayan gidan manzo Allah. Wanda ya fara fitowa shine Ahmad Sani. Fasta'zana abahu fa azina lahu. Duk wanda ya zo wajen Imam Hussein, in ya zo tambaya to Imam Hussein sai ya dan kirkinta haka, ai kai kaza, kai kaza. Wannan bawan nasa John ko da ya zo, bakin bawansa, an ce da ya zo Imam Hussein ce kai da ka zo neman hutu wajen mu, da za ka shiga kuma wannan musiba din da muke ciki, haka ka tafi. Sai kuma Rasulullah ya zai na tafi cikin daɗi ina tare da ku, cikin wahala kuma yanzu na tafi. Rasulullah ka yarda mu. Hussein sai yarda mu ya tafi. Kuma ya tafi yaƙi aka kashe shi. Yana faɗuwa kira Imam Hussein, Imam Hussein ya sakai. Yana buɗe idon shi sai ya ga kan shi kan kafar Imam Hussein. Ya ce man misli, waye kai ne? Khadda ibn Rasulullah ala khaddi. Mutum biyu ne Imam Hussein ya ɗauka nan ɗin shi ya ɗora a kansu, da kaɗansa sai wannan bawan nasa. Ya ce waye kai ne? Ɗan manzan Allah kuma a tinsa ko fuskarsa a kai a cikin fuskar Imam ya mai addu'a. Yanzu wanda ya fara fita ana duk wanda ya zo sai ma ya ce ya hana shi, wanda ya yi ma masu suka zo ya hana su, waye ya hana su. Amma ɗansa na zuwa ya tambaye shi fa hazina lau, ba wani jinkiri kawai sai ya bashi. Fa nazara ilai nazara ayasi. Lokacin da ya tashi yana tafiya sai ce sai mamai kalle shi, wato kallon yanke ƙauna, kallon yanke ƙauna, kalle shi kallon yanke ƙauna. Haka ya fita ya ce Allahumma fashhad qad baraza ilayhim gulamun ashbaha an-nas khalqan wa khulqan wa mantiqan li rasulillah. Yace shi da Allah, wallahi ga na tura musu wani yaro, wani saurayi ya fi kowa a kyan siffa, a akhlaqin shi, a komai nashi, ya fi kowa kama da manzon Allah. Ce mahaifiyarsa ta fito tana cewa Allah, tana addu'a, Allah yadda ka dawo ma da Yaqub Annabi Yusuf, Allah ka dawo min da ɗana. Allah yadda ka dawo ma da Hajara ɗanta Ismail, Allah ka dawo min da ɗana. Sai daga can ga Aliyu Akbar nan yana kiran babansa, Yana ya aba, ya abata, al'atash, al'atash, kada katalani wa siqil alhadith ajhadani. Ya kai babana, ruwa, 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 kishi ruwa zai kashe ni, ƙarfin takobi kuma ya rinjaye ni. Shi ya dawo yaran gidan manzo Allah suka kowa ya zo yana farin ciki, amma shi abin da yake cewa baban shi ya ba shi ruwa. Ya ce mai bani da ruwan da zan baka. Amma sai Imam Hussein ya ɗauka harshensa ya sa a harshen shi. Mai maktal ya ce Aliyu Akbar da ya tsotsa harshen Imam Hussein sai ji kamar dutse, babu danshin ruwa. Ya ce ka koma ka yi haƙuri, da sannu baban kakanka manzo Allah zai shayar da kai ruwa ba da daɗewa ba. Ai ko yana komawa sai ya kira babansa, ya ce assalamu alaika. Ya kira ya ce sallama gare ka ya babana, wallahi ga manzon Allah nan kakana jaddi Rasulullah, kuma yana cewa kai maza kai ma ka zo. Ya Imam Hussein, kai ma ana cewa kai maza ka zo. Can sai kwana baban ya kira ya ce zo ya taimake shi. Ko kamun Imam Hussein ya zo wajen faduwar da ya yafa irga, daga tintin da yake kai wajen ɗansa ya fa irga. Ko da yake abin da yake cewa ya kai ɗana, wannan duniyan bayan kai ba ta da amfani. Kowa Imam Hussein yake ɗauko shi ya kawo shi, amma ɗansa ya kasa ɗauko shi, cewa ya ku ɗan Bani Hashim ku zo ku ɗauka ɗan uwanku. Ya ba Abdullah, amma la yau ka yau, amma babu wata rana da ta kai musiba, babu wani wanda aka yi ma abin da aka yi ma ba Abdullah. Kai ka zo wajen ɗan uwanka ya nemi taimako, kai fa da ka fito sahabbanka kana kira ɗaya bayan ɗaya ke kiransu, ya Zuhair, ya Burair, ya Habib, ya wani, ya wani, ya wani, qumu an nawmukum, ku tashi daga baccin da kuka yi, ya yi yawa, ba ku ganin abin da za ku yi mana ba ku ji na cewa ba hal min zabin yazubu an harami Rasulullah. Akwai wani mutum da zai zo ya taimaka ma wannan harami din? Ba shi da kowa, ba wanda ya rage sai shi kaɗai. Ya ba Abdullah, kai ka je ka taimaka ma ɗanka, kai wa ya taimaka ma? Kai fa ba ɗanka sara shi suka yi. Ya ba Abdullah, kai cewa suka yi babu wanda zai iya zuwa kai da kai ya tunkare ka. Da haka ai mai ruwan dutse, ai mai ruwan mashi, ai mai masu takobi su sare shi. Eh mana, je a Kaduna yana abu kan sai da zai shekaranta 53 tare da ɗan uwanta. Har nake ba da misali, idan kuka yi makaranta da wani bayan shekara 20 ka gan shi za ka iya gane shi ko? Amma ita shekaranta 53 da Imam Hussein, awa 3 ta yi ba ta tare da Imam Hussein, amma da ta gan shi ba ta gane shi ba. Abin da take tambaya, a anta akhi, shin kai ɗan uwana ne? Wannan kai ɗan uwana ne kuwa? Me ta gani? Babu kai. Kana al-Husayn murammilan bid-dima' ijtami'u ala darbihim. Kowannen su ya taru, kowa so yake duka. Banda ba Abdullah, wane ne aka zo ana rubuta, wane yana cewa ni ne na riƙe kaza, ni ne ne kaza, ni ne ne kaza, ne kaza. Kai mutum 10 da suka jefa da abin da suke cewa razazna ala sadrihi ba'da zahri. Mu muka sa takalmin karkara fa a dawaka, muka hau kirjinsa, sannan muka juya shi, muka hau bayan kuma. Da haka da ta zo ta ce, a anta Hussein, ta kasa gane shi ba. Hawa uku, wani irin canza mai kama suka yi, ta kasa gane shi. A anta Hussein, ba abin da ta iya ta ce ya Rasulullah, salli alayka malikun sama, هذا ابنك الحسين مرملا بالدماء. يا رسول الله wannan ɗanka ne Hussein. Ijtami'u ala darbihi, sun taru kowa yana duka.
Wallahu na musiba a'zam wa akbar. Summa ijtami'u ala salbihi. Sannan suka taru kuma yanzu kowa yana so ya cire abin da yake jikin Imam Hussein. Ba sun taru suna dukan shi ba. Yanzu kuma ijtami'u ala salbihi, kowa ya taru yana cire abin da yake jikin Imam Hussein. Wallahi ma baqi alai hatta qamis atahu atathu ummuhu, hatta rigar da mahaifiyarsa ta bashi ba su barta ba. Wanda ya cire hula, wanda ya cire riga, wanda ya cire kaza, wanda ya cire kaza. Can wani da ya zo sai ta khatimul Hussein, zoben Imam Hussein, maimakon ya cire zoben a hannun shi, abin da ya sai sara dan yatsan. La yau bi kai ya Abu Abdullah, babu musiba da take wajenka ya Abu Abdullah, sun nika ka. Tunda ɗansa da ya zo ɗaukar sa Imam Zainul Abidin, an ce asabari ya sa ya tattaro shi, asabari ya sa ya tattaro shi. Ta ce anta akhi, kai dan uwana ne kai. Ya Rasulullah, salli alayka malikus samawat, hadha ibnuka al-Husayn maqtu'ur ras. Wannan ɗanka ne Husaini, sun riga sun yanke kansa. Ya Rasulullah, salli alayka malikus samawat, hadha ibnuka al-Husayn uryana. Ya Rasulullah, salli alayka malikus samawat, hadha ibnuka al-Husayn مرملا بالدماء، هذا ابنك الحسين مقطوع الراس، هذا ابنك الحسين.
السلام على الحسين وعلى علي الحسين
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
Insha Allah a gurguje, kamar yadda aka saba, akwai ta'aliki wanda Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Magaji Mai Wada zai gabatar. Insha Allah sai mu tare shi da salati ga manzo da iyalan gidansa. Akramakallahu, bismillah. Sallu ala nabi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azamaha أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Sheikh Ismail, muna godiya da wannan amsa gayyata da aka yi mana, duk da amsa gayyata ta je masa a cikin kurataccen lokaci, amma duk da haka ya amsa mana ita wannan gayyata ɗin. Mun sha alwashin kuma mun yi tsammanin akwai ɗalibai da dama da za su zo daga jamhuriya, to amma wannan hali da aka shiga ciki shine ya hana shigowar ɗalibai. To kwatsam wani abin nan majalisin da aka shirya a wata makaranta a Kano, sai suka turo mini a jadawalin. Suna turowa sai na ga Sheikh Ismail Shu'aib, sai na ce wannan ai Haji Aga ne. Da ce to alhamdulillah, dama shekara 2 da suka wuce ya taɓa zuwa wannan gari. Da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na buga masa waya, na ba da request ɗin wato 'yan uwa na Kazaure, kuma alhamdulillah take ya amsa mana ba tare da ja'in ja ba. To mun gode ƙwarai da gaske da amsa mana wannan gayyata tamu, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana. Na san dai Sheikh Ismail yana ƙoƙarin zuwa kusan duk shekara, to mu ma kuma za mu yi ƙoƙarin gayyato shi duk shekara idan Allah ya nufata. Saboda haka wannan Sheikh Ismail ya rubuta ya aji, Insha Allah duk shekara to za mu buƙaci zuwansa. Ya sani cewa in ya zo Najeriya, daga cikin wuraren da zai zo zaman majalisar aza, to akwai Kazaure. Ko ba komai dai Kazaure dai garin Hajji Aga Muktar ne. To insha Allah. To Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. An ce zan yi ta'aliki ne, amma ni ban ga abin da zan yi ta'aliki a kan shi ba, musamman wannan jawabi din wanda ya zama mai faɗin gaske baya ga maudu'in da muka bashi, kuma har ma ya amfanar da mu a wasu maudu'ai ɗin. Abin musamman abin da ya shafi ita kanta ranar, wato abin da ya faru a filin Karbala. Nan ma Sheikh Ismail ya ambato mana wasu abubuwa ɗin da suke masu sosa rai, waɗanda suke sanya zukata su yi kuka. Na san ya yi magana akan batun kuka, cewa kuka dangane da Imam Hussein alaihi salam muhimmin al'amari ne, muhimmi ne sosai, har ana so idan mutum ya halarci irin wannan zama ya yi ƙoƙari ko da ɗigo ɗaya ne na hawaye ya ƙoƙari ya zubar, domin wannan zai zame masa abin alfahari gobe kiyama. Gani domin al'amarin Abu Abdullahi ya wuce duk yadda muke tsammani, kamar yadda yake faɗa. Mu nan da yake shi shi'ancin taze omade yau bai daɗe ba, to shi yasa ya zama mu ba mu fahimci. Amma dai alhamdulillah, ana ta ƙara fahimta, ana ta ƙara gogewa. Alhamdulillah, mutane suna ƙara ɗamfaruwa da wannan tafarki da kuma wannan mazhabi na Ahlul Bait alaihimus salam. Lalle kuka muhimmin al'amari ne, domin sifa ce ta bayin Allah. Na san lokacin da aka yi waƙi'an, aka yi yaƙin Uhud, wanda aka kashe Hamza, da aka dawo da gawarwaki Madina, kowa yana yi wa ‘yan uwansa kuka, sai zama Hamza shi ba mai masa kuka. Sai manzo Allah yake cewa walakin al-Hamza la bawaki lahu, sai dai shi Hamza ba da waɗanda za su yi masa kuka. Kuma haka ya faɗa ma akan Ja'far Tayyar, shi ma bayan an dawo da shi daga yaƙin Mu'tata, an dawo da gangan jikinsa, ana ta yi wa dangi sun haɗu suna ta yi wa ‘yan uwansu kuka. Sai manzo Allah ya ce walakin na Ja'far la bawaki lahu. A dalilin wannan ne ya sa mutane gaba ɗaya duk sai suka baro gawarwakin ‘yan uwansu suka tare a gidan Hamza, suka yi ta masa kuka. Kaga wannan inda kuka abu ne mara kyau, ai manzo Allah ba zai request ko ya nemi da a zo a yi wa wani kuka ba. Kuma bakka'un ma gabaki ɗaya abin da tarihi ya ambata su huɗu ne. Na farkon su shine Annabi Adam, waɗanda suka fi kowa yin kuka a duniya. Na farkon su Annabi Adam. Annabi Adam zai abu mara kyau. Na biyun su shine Annabi Yaqub, wanda ya kuka ya kuka har ya makanci. Shi ba ma yana da tabbacin ɗansa ya mutu ne ba, amma ɓacewa kawai ya, amma ya dinga kuka, ya dinga kuka har ya makance. Ta ukunsu kuma ita ce Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Bayan wafatin manzo Allah abin da ya faru, ta ma ta dinga yin kuka, wanda har ta addabi mutanen Madina da kuka, suka mai da ita can bayan gari, suka gina mata gida wanda za ta je ta can ta yi ta kukan, bata damu kowa ba. Sannan na hudunsu kuma shine Imam Zainul Abidin alaihi salam, wanda shi ma ya kasance ya kamar yadda Sheikh Ismail ya ambata mana, tsawon rayuwarsa duk abin da aka kawo masa na abinci zai ci, to sai ya fashe da kuka. Duk abin da aka kawo masa na ruwa zai sha, sai ya fashe da kuka. Shi yasa ake so ma duk lokacin da mutum zai sha ruwan sanyi ya tuna da musiban Aba Abdullahi Hussein alaihi salam, ya yi masa kuka. Wannan yana da ainihin mahimmanci sosai abin da ya shafi kuka. Har akwai wani hadisi da na gani na Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wa haqqun li an abkika, ya ce wannan haƙƙi ne a gare ni in yi maka kuka. Wa qad bakatka samawati wal ardun, domin sammai da ƙasai sun yi maka kuka.
Mutum biyu ne sama da ƙasa suka musu kuka, daga Annabi Yahaya sai Imam Hussein alaihi salam. Ya ce wal jibal wal bihar, haka nan duwatsu sun yi maka kuka, haka nan koguna su ma sun yi maka kuka. Amma uzuri illam abkika, ni wani uzuri nake da shi in ban yi kuka a gare ka ba, ya Aba Abdullah? Ya ce wa kad bakaka habibu rabbi, ya ce masoyin Ubangiji na yayi muka kuka. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam tun baya raye aka yi waƙi'a, amma tun lokacin da mala'ika Jibril ya bashi labarin waƙi'an, manzo Allah yake wa Imam Hussein kuka. Ya ce wa bakatkal a'imma salawatullahi alaihi, duk a'imma salawatullahi alaihim sun yi maka kuka. Wa bakaka min duni Sidratul Muntaha, kai daga Sidratul Muntaha abin da ya kasa ba wani abu da ya rage face ya yi maka kuka. Komi da ka sani na halitta Allah to sun yi maka kuka. Ya ce ila tsara, tun daga Sidratul Muntaha har zuwa wannan ƙasan ba wani abin da ya riƙe ba ya maka kuka. Jaza'an alaika, saboda kakaci bisa abin da ya same ka na wannan babbar musiba ɗin. Saboda haka wannan ina jin shi ne dalilin da yasa suka ga kukan yayi yawa kuma zai tona musu asiri, sai suka fito da hadisin cewa ayi amma haramta yin kukan mutuwa. Wannan dai kirkira ce daga gare su. Saboda haka lallai al'amarin Imam Hussein yana da girman muhimmanci. Mutane a irin jamhuriya kamar yadda na ambata da irin su Iraki suna matuƙar girmama waɗannan ranaku ɗin na ayyamul Hussein alaihi salam. Za ku ga ana yin hidima, waɗanda suke yin tari na shekara guda. Mutum ya je Karbala ya gani. Na tambayi wani da ya je aikin hajji, na ce ya batun abinci? Ya ce wani lokacin ana samun sabil, wani lokacin sai dai ka sa kuɗin ka kasa. Ya ce to Iraki ko in ka je wannan ayyam ɗin na 40 ɗin nan da ake tattaki, har ka je ba ka siya abincin ko sisi ba. A hanyar tattaki abinci ma sai ka zaɓa, ga abinci nan mai kyau da nama da kifi da ruwa sai ka zaɓa. Kuma duk mutane ne suke wannan hidima, ba wai gwamnati ce take ɗaukar da a ɗaiɗaikun mutane. Da amma mu wannan sakafa ɗin ba mu da ita. Sai ga na fassa kira mun fi fifita maulidi fiye da waɗannan ranaku na Ashura, amma su can kuma sun fi fifita ranakun Ashura akan maulidi. Amma dai ku fahimce ni yawwa. Saboda haka yana da kyau mu ma mu waye yawwa, ayyamul Hussein ɗin nan, kwanakin Ashura ɗin nan, mu rinka yin tari na shekara guda. Duk wanda Allah, abinda Allah ya hore maka, ka fito kai wa Imamu Hussein hidima. Ba ka san abinda Allah zai baka ba sakamakon wannan hidima da zaka. Yanzu kwanan nan muna magana cewa ranar 10 ga wata za a samu abincin da za a ɗan dafa, tunda ranar ba a ɗora girki a gidajen. Nan muke tarewa ko nan muke yin, kuma ana tashi daga zama da yamma a fita muzahara. An gani kuma dama ba a so ma a ɗan kunna wuta a ɗan girki. To inda za a yi wani abu, mutane su haɗa kuɗi a zo a yi yanka, a dafa abinci mai rai da lafiya a ci, ba laifi ba ne ba. Wani ne ya je ya kawo wasu suke ba shi ne a ainihin domin ya ci a gidansa ba misali. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske. Saboda haka yana da kyau mu ƙara wayewa da wannan sakafa ɗin ta Ashura. Imam Hussein alaihi salam, kamar yadda malam ya fara ambata mana, ya fito ne domin lidalabul islah, domin neman gyara, saboda abubuwa sun lalace. Amma wani abu da za mu lura shine cewa ɗalabul islah ɗin nan na Imam Hussein, me yasa bai yi shi a Madina ba? Ai yana Madina ne aka kawo masa da batun yayi mubaya'a ko? Amma Imam Hussein ya tsallake Madina, duk da Madina ita ce ainihin headquarter ta musulunci a lokaci, amma ya zaɓi ya bar Madina ya zo Makka. A Makka ɗin nan watansa 4, kamar yadda yanzu malam ya faɗa, da kwana na da kwana 10. Amma a cikin wata 4 da kwana 10 ɗin nan bai iya samun ansar ba sai daga Kufa. Kuma tsawon wata 4 da kwana 10 ɗin nan da Imam yana ta tabligi, yana ta tabligi, yana wayar da kan mutane dangane da haɗarin da ake ciki, da baddala addini da aka yi, da gayyara shi da aka yi, da irin fasadi da ya yaɗu a doron ƙasa, da irin shaksiyan wanda ake kira wai yanzu shine shugaban musulmai. Yana cewa mutane bayani. Kuma a daidai wannan lokacin mutane suna kwararowa daga ko'ina a duniya saboda halartar ainihin mausim na aikin hajji. Amma duk wannan tabligi din bai sa an samu dandazon jama'an da za su ce labbaika ya Husaini. Da ya samu, da ba sai ya je Kufa ba.
Da daga nan za a fara saura, amma bai samu ba. A ƙarshe dole sai amsa gayyatar mutanen Kufa da suka turo masa takardu da sa hannun sama da mutum 12,000 suna gayyata su akan ya je ga Ansar can, ya je abin da ɗinsa. Saboda haka wannan wani muhimmin al'amari ne da ya kamata ku rinƙa lura da shi. Imam Hussein haka ne ya kama hanya ya tafi. Gani al'amarin Imam Hussein na kowa ne, na kowa da kowa ne. Hatta Kirista ma akwai Kirista a cikin waɗanda suke shahada a filin Karbala. Akwai wani da ake kira Wahab bin Habib Al-Kalbi, Kirista ne, amma ya halarci Karbala kuma ya yi shahada. Kai akwai sunna dan sunni, akwai wannan Zuhair bin Al-Qain, sunni ne, ba ɗan Shi'a ba ne. Sannan akwai bawa baƙar fata wanda malam ambata yanzu, John, bawa ne ko baƙar fata ne, shi ma yana daga cikin wanda shi lokacin da ya shahada ma jikinsa ya rinka yi wani ƙanshi, ƙanshin da ba a taɓa jin irin shi ba. Jikinsa ya rinka fitar da wannan ƙanshi. Saboda haka al'amarin Imam Hussein na kowa da kowa ne, inda ya laitana na ma za mu fahimci wane ne Imam Hussein. Al'amarinsa na kowa da kowa ne. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu a wannan turba, a wannan tafarki na Imam Hussein alaihi salam, tare da jagora Maula Sayyid Zakzaki hafizahullah. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar mana da nasara da kuma ba mu kariya a cikin dukkanin abin da muka sanya a gaba, ya ganar da al'ummarmu wannan saura ɗin ta Imam Hussein alaihi salam. Domin fahimtar wannan saura ɗin ta Imam Hussein alaihi salam, ko da mutum shi ba musulmi ba ne, kuma ko da mutum shi sunna ne, to ya dai fahimci wannan, saboda mai zamani zai zo. Shi ko mai zamani zai zo ne domin me? Domin neman fansa, kamar yadda yanzu malam ya ambata mana, fansan jinin Imam Hussein alaihi salam. Kuma in ya zo, kar ku tsammani 'yan Shi'a ne kaɗai za su dafa masa, ko kuma musulmai ne kaɗai za su dafa masa. Yanzu ba ku ga alama ba, za ku ga wasu a Amerika ne, a Ingila ne, waɗansu waɗanda ba ma musulmai ba ne ba, amma suna kamar abin da ya faru da abin da yake faruwa a jamhuriya ɗin nan, suna Allah wadare da Isra'ila, kuma suna jinjina a jamhuriya. Irin waɗannan mutanen ya yi kama da idan mai zamani ya zo to za su yi masa mubaya, za su goya masa baya. Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Malam, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma ya mai da ku gida lafiya, ko in ce hanyoyin da za ku ɗauka, tunda daga nan ma wasu wuraren aka nufa. Muna fata Allah ya kai ku lafiya, ya mai da ku Kaduna lafiya, kuma daga nan ya sake mai da ku jamhuriya lafiya, insha Allah. Assalamu alaikum.